Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 97. Wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ya kaka da Falmata sun yi kwanaki biyu cike da kewa da jin ciwo na rashin mama. Koyaushe su suna kulla a ɗaki, ba sa fitowa falo wajen da su Ubbo suke, bare su ga juna. Hajja ita take kai kawon kula da lamuran gidan, ko abinci kai musu take har ɗaki, duk kuwa da cewa ba sa yi mishi wani cin kirki. Wani irin zaman shiru suke yi mara armashi da tun da suke su biyu irin shirin nan mai kama da na tsakanin baƙi bai taɓa giftawa tsakaninsu ba, kowace tana jiyyar ruhinta. Yau bayan sun idar da sallar azahar suna bisa sallayinsu ne. Falmata ta dubi sashen da ya kaka take ta kira sunanta a hankali. Ya kaka ta ɗago kanta daga karatun da take yi ta amsa kiran da ta mata tare da tasowa ta dawo kusa da ita. Ta zauna ta riƙo hannunta da irin kulawa da ta saba ba ta tun tasowarsu. Falmata ta ƙure kallonta ga fuskar ya kaka da take iya hango haskenta ta ce, "Ya kaka, ki faɗa min, ki bani labari tsakaninku." Ta yi shiru kaɗan. "Ki bani labari na gaskiya tsakaninku da baban mama, kuma ki bani labarin rayuwar da kika yi bayan haihuwar mama. Alhalin ba kya tare da mu, ki bani labarin gaskiya ya kaka." Shiru ya kaka ta cike da zulumi, sai dai ta san abu ne da ta san da faruwar shi tun gabanin ta tambaye ta, don haka ya zama dole ta sanar da ita dukkanin wata gaskiya da ta nemi da ta sani. Murya ta babu kuzari ta fara ba ta labari tun daga rana ta farkon haɗuwarsa da Yusuf har zuwa ranar rabuwarsu ta ƙarshe. Ta dora da ci gaba da sanar da ita irin gadar zaren da samu bibi ta haɗa mata tun kafin zuwa ranar haihuwar mama, da a ƙarshe ta yi nasara ƙarƙashin jagorancinta da mummunar huɗubar da ta yi. Ta yi tasirin raba ta da rayuwarsu ita da mama 'yan mintuna kaɗan bayan haihuwarta. Dakatawa ta yi tana jin tashin hankalin yadda Falmata ta zare hannuwanta da ke cikin nata, ta ɗago kai tana kallon ta ga fuskarta, ganin yadda hawaye ke zuba daga gurbin idanun Falmata ya ruɗa ta. Sai dai ba ta da wani zaɓi illa ci gaba da sanar da ita gaskiyar komai kamar yadda ta alƙawarta. Ba ta tsahirta ba sai da ta gama tas da ba ta labarin rayuwarta a garin Abuja gidan Samu Bebi. Taimakon da Malama Maryam da 'yarta Lubna suka yi mata a rayuwarta. Har zuwa komawarta gida Maiduguri wajen Farfesa, ta ɗago kanta tana nazarin fuskar Falmata wacce ta yi ƙasa da idanunta ya zuwa yanzu ta daina hawaye. Rike hannunta ta sake, muryar tana rawa ta ci gaba da cewa, "Falmata, na san ni mai laifi ce a wajenki, amma don Allah ki haƙuri ki yafe min. Na yi komai ne wurin ƙoƙarin na ba ku rayuwa mai kyau. Ban san cewa a ce na kama hanya ne na rusa mana rayuwa ba. Ki yafe mini ki zo mu koma Najeriya wajen Baba Profesa. Shi ne kaɗai mutumin da ba zai kore mu ba. Ki rabu da rayuwa da Yusuf kamar yadda mama ta bar mu. Shi ɗin ma ba kowa ba ne da ya wuce maƙaryaci mayaudari." Mikewar da Falmata ta yi ita ta hana ya kaka ƙarasa zancenta da kallo ta bita. A lokacin da ta nufi ƙofar banɗaki ta tura ta shiga ta rufe ƙofar ba tare da ta waiga gare ta ba. Zama ta a cikin wani irin hali mai cike da rashin madafa, nadama da sake lulluɓarta. Ko Falmata ba ta buɗe baki ta ce mata komai ba, ta fahimci tana fushi da ita. Fushi kuwa mai tsanani da ya sa ta ta ji tsoron sake yin wani yunƙuri domin tana gudun faruwar wani abu mara daɗi a tsakaninsu. Fiye da minti 30 ta kwashe a zaune tana jiran fitowar Falmata daga banɗakin. Tunda ta shiga bata jiyo motsinta ba har ta fara tsorata, tana tunanin tashi ta kira ta, sai ta ga an murɗo ƙofar ta fito.
Daga fuskarta har tufafin jikinta a jike suke, sai ta yi kasake tana binta da kallon tsoro, ganin yadda idanunta suka kumbura alamun kuka ta yi mai tarin yawa. Kayan jikinta ta sauya, ta zo ta janye sallayarta da take gaban ya kaka, ta matsa gefe guda ta fara sallah. Gaban jikinta baki ɗaya sun daɗa sanyi. Shirin Falmatan kuma ya sa ta ɗebe tsammani cikin zuciyarta, sai ta fara tunanin mafita. Ta shiga bijiro mata da komai da yawa kana daki-daki tsakaninta da Yusuf, wanda tuni ta fahimci kasan nata laifin yana neman zarta na Yusuf tun farkon fari. Ai ita ta fara ba da kanta cikin salama, sannan ta ci gaba da zama ga kuma da akala wajen biye mishi aikata zunubi. Mafi girman laifi da ta aikata shine gudun da ta yi ta ƙyale mama da Falmata, wanda ta nan Yusuf ai ya fi ta amfanarwa ga rayuwar mama, da ya haɗa su da ita da Falmata ya tallafa, har ma ya zamto sanadin samun lafiyar idanunta, wanda tun akan hanyar su ta zuwa Nijar Hajja ta sanar da ita samun lafiyar idanun Falmata. Ranta kuma ya cika da farin ciki da ta ƙi nuna shi a fili saboda kada ta nuna yabawa ga Yusuf bayan tarin laifinta da kuma tuhumarsa da shi kuma ƙudurin da take tafe da shi na son raba zamansu. Sai dai a yanzu da irin yanayin da Falmata ta nuna ba ta hango alamun za ta samu haɗin kanta cikin sauƙi. Ita kuwa ai ba ta da sauran ƙarfin zuciya. Mutuwar mama ta ƙwace mata duk wani karsashi nata. Jin an kira sallah ya sa ta miƙe ta daura wala ita ma ta tada sallar la'asar. Bayan sun idar gani ta Falmata ta miƙe. Ta hau gadonta ta kwanta tare da jan bargo har kai ta rufu. Duk kuwa da cewa garin babu sanyi, jigun tai tana hangenta kafin ta ci. Falmata, garin ai babu sanyi, me yasa kika rufa haka? Buris dai da ita bata amsa ba, jikinta sai ya sake yin sanyi. Sanin da ta cewa Falmatan tana jin ta sarai kin tankawa ta yi. Sai ta miƙe ta naɗe sallayar ta kunta ba ƙarfi ta fita ta ja mata ƙofar ɗakin. Ba ta yi tako uku ba ta ji ƙarar sanya wa ƙofar makulli da Falmata ta yi. Sai da ta waigo tana kallon ƙofar ta yi murmushi mai bayyana ciwon da zuciyarta ke yi. Hawaye na taruwa a gurbin idanunta. Ƙwarai abin da ta fuskanta daga Falmata a yau ya taɓa ranta. Ɗakin Hajja ta koma, ba ta sake bin ɗakin Falmatan ba. A daren ranar babu wanda ya ci abincin dare a tsakanin su ukun, Yusuf, ya kaka da kuma Falmata. Haka kowannensu ya kwana yana saƙa abin da yake ganin zai fishe shi. Ƙarfe 4:30 da Hajja ta farka ta tarar ya kaka ta haɗa kayan ta kaf cikin 'yar jakar da ta zo da shi, tana zaune shiru ta jingina kanta a jikin bango. Tausayinta ya kama Hajja, bayan ta ɗaura wala ta fito sai ta zauna a gefenta. Ya kaka, uwar mama ta kira sunanta ba ta amsa ba, amma ta mai da hankalinta gare ta. Ya na ga kin ɗauko jakar kaya haka? Tafiya zan yi Hajja, yau zan koma Najeriya, daman domin na gansu na zo, kuma ai na gansu. Na ga mutuwar mama idanuna, babu sauran zama da zan sake yi, zan tafi yau. Ta karasa zancen hawaye masu ɗimin gaske suna sauka daga idanunta. Kama hannunta Hajja ta yi, muryarta a tausashe ta ce, ki haƙuri ya kaka. Dukkanin abin da kika ga ya faru ga rayuwar bawa tun gabanin a halicce shi yake a rubuce cikin ƙaddarar rayuwarsa. Kar ki bari shaiɗan ya raba tsakanin zumuncinku ke da ‘yar uwarki kan abin da ya gabata, ko duka uku ƙaddarar rayuwa ce ta zo a haka. Ke ce babba, ki riƙe zumuncinku gam, kar ki bari kowane mahaluki ya shiga tsakaninku. Ko biyu ne rak a duniya ko kuwa kuna da wanda ya wuce junanku ne? Girgiza kai ya kaka ta yi alamun a'a, sai kuma ta ce, Hajja, amma Falmata ta samu wanda ya fi ni to. Kulkal ki bari zuciyarki ta miki mummunar saƙar da za ta wargaza muku zumuncinku. Ki haƙuri ki mai da komai ba komai ba, ki haƙuri da jarabawar Ubangiji. Allah zai miki tukuici da mafificin abin da kika rasa, kin ji ko? To ta amsa tana share hawayenta. Hajja ta ci gaba da cewa, yadda kuka haɗu kuna murnar ganin juna, kar ku rabu kuna zargin juna, ku rabu da farin cikin da zai ƙara danƙon zumunci. Kun ji ko?
Ta ce na ji na gode Hajiya. Shiru suka yi suna saurara. Lokacin da suka ji an taɓa ƙofar falon, sai dai ba su kawo komai a rai ba. Zaton dukkaninsu Falmata ce ta dawo daga turakar mijinta. Hajja ta ɗora da ci gaba da yi wa ya kaka nasiha tare da gwada mata girman zumunci da ya sa ta jin sabuwar ƙaunar 'yar uwarta na game mata jini. Lokacin da gari ya sha sai ta fito falo da jakar kayanta tana jiran fitowar Falmata domin su yi sallama ta kuma sake neman yafiyarta. 'Yan kuɗaɗen 13,000 da ta kulle ta mayar, sai ta ware 3,400 za ta ba wa Falmata kyautar su, ita kuma ta san 10,000 zai sada ta da birnin Maiduguri har gidan Farfesa. Zaman fiye da mintoci 10 ta yi lokacin da ta ji an shigo falon. A hankali ta kai ganinta kansa yana shirye tsaf cikin kakinsa na soja. Sai ta tuno da ganinsa da taima a baya. Da sauri ta ɗauke kanta ta mayar da ganinta ƙofar ɗakin Falmata. Shi ma a ɗarare ya ƙaraso falon, fuskarsa babu walwala. A kusan tare suka furta kalmomin ina kwana. Shi ya riga ta amsawa da lafiya, sai duk suka yi shiru. Shi bakinsa ɗauke yake da jawabi duk da cewa a yau ya hango sassauci daga gare ta a karon farko. Ƙarasowar Hajji wajen ya sa shi zama a kan kujerar da take kusa da shi. Gaisawa suka yi tana sake yi musu ta'aziyya su duka biyun har ta miƙe sai ya ce, Hajja ina Fatima? Hajja ta ce tana ciki babban soja, a kira ta ne? Ya ce eh Hajja kira ta. Hajja ta nufi ɗakin Falmata. Haka kawai ya kaka ta ji zuciyarta ta tsinke a karo na farko, ta ji tsoron kar Yusuf ya furta cewa ya saki Falmata da tuntuni ta fahimci ta faɗa san shi. Tausayi take ji, ita ta san yadda raɗaɗin so yake. Ba ta fatan Falmata ta ɗanɗana zugin rasa masoyi a yanzu. Za ta so Falmata ta tsira da masoyinta. Abin da ke cikinta kuma ya rayu kusa da mahaifin shi ƙarƙashin gatan uwa da uba a lokaci guda. Don haka ta yi da zummar yin magana ta shaida janyewar ƙudurinta a kan shi. Fitowar Hajja ya katse ta inda take sanar da su Falmata ba ta ɗakin. Ta ina Hajja? Yusuf ya tambaya da ɗan shakku a muryarsa. Ban sani ba babban soja, kuma ba ta can sashen naka. Ya miƙe tsaye lokacin da yake cewa ba ta can. Ai Fatima ba ta je ga sashi na ba. Dukkaninsu sai suka yi tsaye cikin ɗarsuwar sabon tashin hankali a rayuwarsu. Kamar haɗin baki sai suka bazama neman ta lungu da saƙo na gidan. Yusuf da ya kaka suna haɗa da ƙwalla kiran sunanta, amma ko alamu babu kurwarta a gidan. Dawowa suka yi suka haɗa falo. Zuwa lokacin ya kaka kuka take yi, shi kuwa Yusuf idanunsa suka kaɗa jawur da wani irin tasowar mummunan ɓacin rai lokacin da tunaninsa ya gama hasaso mashi abin da ke faruwa. Ya duba ya kaka da wani irin sauti ya ce, ina kika kai ta? Ina kika ɓoye min matata? Ki yi gaggawar sanar da ni kafin ki riski fushina ya kaka. Ya kaka ta zaro ido da maɗaukakin mamaki tana kallon shi, ita Yusuf yake nufin ta sace Falmata ƙanwarta. Wani irin mummunar kalma ne wannan yake jifanta da su? Wani sabon ɓacin rai ne a take ya bujiro mata. Cikin motar ƙirar Gwabtu wagon da ke shilla gudu a kan titin da zai sadu da jihar Tawa. Falmata ce a zaune daga kujerar da take ɗaura da direban da bakinsa yake cike da goro. Yana ta bin waƙar Sa'adu Bori mai taken soyayya abin yin shi da take tashi a cikin sifikun motar kamar zai fasa mata dodon kunne. Ta kare fiye da rabin fuskarta da ɗan kwalin doguwar rigar jikinta da ta sanya hijabi a madadin shi. Ita ɗaya ce kwalmace a cikin motar, sauran mazauna gidan baya na motar duk maza ne matasa majiya ƙarfi. Lokacin da ta sami isa tashar mota na birnin Yamai da misalin ƙarfe 5:30 na asubahi, babu yawaitar mutane a tashar, da kyar ta samu wani dattijo ɗan kamashi inda ta shaida masa Maidugurin jihar Borno, Najeriya take son zuwa.
A mamakance dattijon yake kallon ta kafin ya ce mata, kai tsaye Borno za ki tai daga ina daga nan yarinya, ko dai Sokoton Najeriya za ki daga nan, a can kuma ki tai Borno. Maiduguri zan tafi daga nan baba, don Allah ka kai ni motar da za ta tafi da ni can. Ta ba shi amsa tana share ƙwallar da take tsaya idanunta, da sauri ya tare ta da cewa, a yarinya, batun ba na kuka ba ne, kin ga ita motar Borno daga nan ai wahala take, ba ta samuwa haka a sauƙaƙe, saboda Borno daga nan tahiya ce miƙaƙƙiya, ‘yata mai ya tafiya ce miƙaƙƙa, sai kin tafi Tawa, Zandar, daga nan ki shiga ta Difa kafin ki tsallaka boda ki shiga yankin jihar Borno Najeriya. Anya yarinya, kina mace budurwa ɗanya shakaf, kya iya ga tahiya ta mazaje? Zan iya baba, Allah zan iya. Zan tafi ga ka taimaka min. Ta ce zuciyarta na sake harƙaƙewa kan tafiyar ita ce kaɗai mafita a gare ta. To babu laifi, bara shi Malam Amadu Gayu ya iso domin shi ɗai yake wannan dogon zangon. Allah dai ya sa 'yan tangaran ba su riga sun kama kujerun motar ba. Dawo daga nan ki zauna, nan ba da jimawa ba ike isowa. A ɗarare ta zauna a kan wani ɗan dandamali ba don ranta ya so ba, domin a matse take ƙwarai ta bar yankin. Zaman mintoci 10 kawai ta yi sai ga motar Amadu Gayu. Wata wankakkiyar gwab ce wagon ta ci uban dilken da ake yi wa tsoffin motoci da ake son ta da musu da kumaɗa tare da ɓoye musu tsufansu. Ta yi zaton za ta ga wani matashin saurayin jin ana masa inkiya da Gayu, sai ta ga wani dattijo da ya tasamma shekaru 60 amma ya ki sarewa daga yin gayu. Domin kuwa a tsuke yake cikin ƙananan kaya da suka ɗau guga, ya ci zanzaro kan nan nashi ta da sanko ya cinye rabin kan, kuma gashi a tare himili guda. Gashin da aka yi mai shamfo aka taje tsabtsab yana sheƙin mai, da fitowarsa wajen ya ɗau ƙamshin ƙaƙƙarfan turaren shi. Bai jinkirta ba ya fara goge jikin motar da a zahiri babu wani datti sai 'yar ƙurar da ba a rasa ba. Ɗan kamashin nan shi ya sauri ya samar mata wajen zama, domin kuwa kamar yadda ya zato har an riga an kama kujeru huɗu na bayan motar, wajen mutum ɗaya tak ya rage. Don haka Falmata ba ta ja ba lokacin da aka yanka mata adadin kuɗin da za ta biya, ta ƙirga kuɗin daga cikin 'yar ƙaramar jakar hannunta da ita ce tal abin da ta riƙa, ta ba su ta shiga gaban motar ta zauna. Sauran mutane huɗun da yake daman sun riga sun kama kujerar motar. Suna zuwa shiga suka yi ba ɓata lokaci. Ƙarfe 6 ce motar su ta bar cikin tasha ta ɗau hanya da tafiyar da za ta iya kai su kwanaki 2 kafin isar su yankin jihar Borno, Najeriya. Tunda suka kama hanya ta kwantar da kanta jikin gilashi bayan ta rufe rabin fuskarta a zahiri. Ta ɗora idanunta ne bisa kan titi ta ƙura irin ta juyin yanayin shigowar bazara ke tashi daga kan rairayin hamadar da ke gefen titi. Sai dai a can cikin tunaninta ruhi da kwakwalwarta sun zurfafa ne cikin tsinkayen makomar rayuwarta tare da rarrabe fari da baƙi. Tun ajiya da ta san haƙiƙanin gaskiya ko me take jin tamkar mafarki ne ta yi ba ido biyu ba. Ta yaya za a ce mutane biyu masu girman daraja a rayuwarta sun yi mata irin wannan mummunan rufa-rufa? Ashe baban mama da ta ɗau duk wani aminci da yarda ta bashi, ta riƙe shi a matsayin mafi nagarta cikin mutane, shi ɗin mayaudari ne fasiki, ya yi zina da yayarta, ya gudu ya bar ta cikin tsakanin rayuwa da mutuwa, sannan daga baya ya dawo ya yi ƙarya ya aure ta. Shi ya sa ma yake shiga gigita da mota a duk lokacin da ta yi yunƙurin sanin irin alaƙar da ta ƙullu tsakanin shi da ya kaka, ashe azzalumi ne. Ya kaka ta cutar da ita tun farkon da bata taɓa sanar da ita alaƙar da ta ƙulla ta kai ga samar da mama ba. Ashe son da ya kaka take kirarin tana yi mata bai kai nan ba.
Tunda ta iya gudu ta bar su ita da mama jaririya akan ɗa namiji, bata ko tausaya musu ba. Ta tuno irin yadda fitar ya kaka daga rayuwar ta ya gigita mata rayuwa. Ta tuna irin halin kunci da ciwon rai da ta yi fama da shi. Ta tuna da cikin kowane irin yanayi na farin ciki ko baƙin ciki a rayuwarta tana yin su ne tare da tarin kewar ya kaka. Bata taɓa sabawa da rashin ta ba. Bata taɓa daina kukan mutuwarta ba, kamar yadda cikin duk wasu sallolinta ba ta fashi tare da yi mata addu'ar samun rahamar Ubangiji da yafiyar shi. Amma wai ashe duk tsawon lokacin nan ya kaka tana raye cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, bata taɓa waiwayarsu ba, kuma wai da son ranta ta bar cikin rayuwarsu. Shin wane irin so ne mai girma haka ya kaka take yi wa Yusuf? Babu shakka tana iya tuno kaɗan daga cikin soyayyar da ya kaka take yi wa Yusuf ɗinta. Don haka tun jiya ta riga ta sulluɓe Yusuf daga ranta, take kuma kankare duk wani ɗiso na ƙaunar shi daga ran nata. Tana ƙyanƙyashewa zuciyarta Yusuf ya haramta gare ta har abada. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.